Assalamu alaikum, sunana Cartoon, ne cinematographer ne a wannan set wanda ana kira Kina da Aure. Gaskiya na kalli script din, kuma gaskiya ba zan kira ba. Script din yana da babban story, and irin wannan story is very rare in Kannywood films and even in Nollywood films ma. It's very rare. Yana da wuya kama mutum ya ga irin wannan script. Gaskiya wanda ya rubuta wannan script, zan ce kudos. Kuma da producer din, Aisha Usman Jos, ita she's a wonderful woman and she's a straightforward lady. Ba first film wanda zan shoot mata kenan na wannan Kina da Aure ba. Ina shoot mata film sosai, kuma inda tana treat mutane, wallahi, is very good. And then I've worked with also na yaki da Ibrahim Bala, wanda shine ina directing a wannan set, kuma ina mishi assisting directing a wannan set Kina da Aure. Kuma shi ma he's a wonderful guy, wallahi. Mun yi aiki sosai da shi, wallahi ba mu taba samu matsala ba. Very friendly, very humble, wallahi I respect him so much. And also duka actors wanda suna wannan film, gaskiya must say they are wonderful people. Though su wadda a cikin su ina same su a first time ne, amma wadda su na san su tuntunin, kuma we've been working one in one. Though ni Nollywood cinematographer ne, amma ina aiki a Kannywood film tare da su Aisha da su Serif. Suna wannan production shine Isha Sharif Multimedia, kuma is a wonderful couple that owns it, and it's da kyau wallahi zan ce muku. And gaskiya the unity wanda mun ka a cikin wannan aiki wanda muna yi, gaskiya is one powerful thing. Ni na zo daga Nollywood, the crew na sun zo daga Nollywood, kuma yanzu muna aiki a Kannywood. Kuma there's no ni Christian ne ko suma Muslim ne, but the peace that we have had for the past few years is very wonderful. And abun da zamu ce muku kenan gaskiya, no matter where you are coming from, ko ke Christian ne ko ke Muslim ne, let us just be peaceful and coexist according to our hearts, not by our religion. Thank you very much. Sunana shine Cartoon kuma, aka Bia Bia No Be One. Da kyau.
Jama'a,
A cikin inuwar
sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Kamar yadda kuka sani, masu iya magana sun ce ranar wanka ba a goyon cibi. Haka yake. A yau ne ranar da mai martaba sarki ya ba kowa damar ya fito domin neman auren gimbiya.
Ni ke nake so.
A don haka, sarki ya ba 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan hamshaƙan masu kuɗi da su fito neman auren gimbiya. Duk wanda ya sa ta dariya, shi ne Allah ya ba auren gimbiya. A madadin mai martaba da masarauta, ta nema kowa fatan alheri. Allah ba mai.